Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Kamar dai da kuka sani, shirin Rabin Ilimi shi ne wanda kuke aiko da saƙon tambayoyinku akan abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Kuma Malam Hamza bin Ishaq da Murtala, limamin masallacin Juma'a ɗan Tamace da ke cikin ƙwaryar birnin Kano, shine wanda yake amsa saƙon tambayoyin da kuke aikowa. Sunana Khadija Ahmad Tarini ce wacce nake kasancewa da ku a wannan lokaci. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum malam. Na samu matata tana aikata zina. Zan sake ta sai ta ringa bani haƙuri. To malam, ta yi min alƙawarin ba za ta sake yi ba. To malam, ya halatta in ci gaba da zama da ita ko kuma in sake ta? Daga Ahmad daga Nijar.
To, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka muna godiya ga Allah maɗaukacin sarki da ya kaddara haɗuwar mu a wannan lokaci a cikin wannan shiri na wato Rabin Ilimi. Wato alhamdulillahi, wannan magana taku abu ne wanda yake ƙwarai da gaske mai girma. Mace ka same ta tana zina kuma ka yi yunƙurin rabuwa da ita, ta baka haƙuri, ka ce ka haƙura. To a shari'a haƙurin da kai ba wani laifi a kai, in ka haƙura ta haƙuru, babu wanda zai ce dole sai ka rabu da ita. To amma fa idan akwai kishi, yaya kake ji a wajen cewa in tana da ciki, naka ne cikin ko na mai zinan ne, ya za a yi a nan? Sannan 'ya'yan da ta haifa a baya yaya aka yi? Kana da kwanciyar hankali a kansu? Mu je ma na baya ya wuce, mu ce yau ma ta fara, to nan gaba haihuwar da za ta yi maka nan gaba, kana da kwanciyar hankali akan lallai iya 'ya'yanka ne za ta haifa? Cewa na daina da baki kuma tabbas ne ta daina da baki, tunda ba aljihu za ka sa ta ka riƙa yawo da ita ba. To mu ta fuskar mu almajirai muna ganin bai kamata a ce a yi haƙuri ba, domin idan aka haƙura akwai yiwuwar kuma a zo a zauna ba a yarda da juna ba. Duk sanda ba ta nan hankalinka yana kan wani abu, in ta samu ciki ka zo ka ce ba naka ba ne ba, ka sa rigima, a samu wata fitina kuma da ta fita baya. So da haka abin da ya kamata wannan baiwar Allah ta je ta zauna ta yi istibra'i, a tabbatar cewa ba ta da ciki kuma wato ba ta ɗauke da juna biyu, ta gama komai da komai, to sai ka sake ta. Domin kada a zo a ci gaba da zama kuma tana da ciki, cikin nan kuma a ce yaron ciki ne, na waye, na mazinaci ne ko na mai aure ne, kaga matsala ta shiga cikinsa. Idan duk wani abun da na faɗa baka yarda da shi ko kuma baka ɗauke shi ba, baka yi aiki da shi ba, kuka ci gaba da zama, ba zaman haram kuke ba, zama kuke na sunna, sai dai kai ne baka da kishi akan matarka kuma baka jin tsoron kowane irin 'ya'ya za a haifa ma, to babu matsala, sai ku ci gaba da zaman ku a haka. Ta iya yiwuwa akan samu irin wannan, dama can ka san tana yi ka aure ta, ko kuma a'a da haka aka saba dama kai ma ɗin ka san ta kafin ka aure ta, ka san ta san wasu kafin ka aure ta. To irin wannan idan an san wannan aka yi aure shine ake samun irin wannan jagwal ɗin a cikinsa. Muna fatan Allah ya kiyaye, kai kuma sai ka kiyaye gaba a san yadda za a tattauna. Na'am.
Assalamu alaikum, fatan alkhairi da ɗaukaka ga malam. Matar da zan aura iyayenta sun tura ta Ilori domin ta nemo kuɗi da za a yi mata kayan ɗaki. Kuma malam talla take yi, kuma ba su bar ta ta yi karatun ko da na Islamiyya ba ballantana na boko. Don Allah malam a bani shawara.
To alhamdulillahi, har kullum muna faɗa akan irin wannan cewa mace mai sana'a ko wadda ba ta yi karatu ba sai a ga kamar ana so a komai da ita gefe ne. Dan an tura ta wani gari ta je ta talla ta samo kuɗi da za a yi mata kayan ɗaki, matuƙar wannan shi ne makasudin tura ta, kuma iya tallan nan shi ne ta yi, ba ka da wani zargin wata matsala da za ta shafi aurenku, babu wani laifi a kanta. Ba wani shawara da za mu baka ta cewa ko kar ka yadda, a ka yadda mana, tunda za su kare mutuncinsu, za su samo kayan ɗakin da za su zauna, ai wani abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Kuma kar kai tunanin cewa wai ba ta karatun boko ba ko na islamiyya. Wannan karatun boko ko islamiyya ba a makara. In ta zo matuƙar kana son ta, ta dawo gidanka ta zo ta zauna, Sai ka sa ta a makarantar islamiyya ta matan aure ta je ta yi karatunta. Sai ka sa ta a makaranta inda ake karatun boko na mata, sai ta je ta yi karatu da za ta fahimce shi, yadda za ta yi aiki da shi yadda ya kamata. Wannan an yi babu wata damuwa a kansa insha Allah. Saboda haka abu ne mai kyau, wannan ba wani abu ba ne mai aibu. Ina fatan Allah ya sanya albarka ya mana jagora. Na'am.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum, fatan alkhairi ga malam. Don Allah malam, ina so a bani shawara akan zaman aure. Malam, ina da matar da komai ya zo bakinta tana faɗa min, ba ta iya faɗa min kalma mai daɗi.
To alhamdulillah, wannan wato abin da ya kamata karantar da ita ya kamata ka yi, domin ba shawara ce kawai abin da za a gaya ma ba, ko kuma in ce shawarar da za a yi maka shi ne na farko dai ka yi ƙoƙarin yi mata magana mai kyau. Ku zauna da ita, ka nuna mata haƙƙin auratayya da kuma haƙƙin miji da haƙƙi na zamantakewa. Ka tabbatar mata da cewa ba wai kai ba ko ma wa take aure, matuƙar irin wannan ɗabi'ar za ta yi to aurenta zai zama wato akwai garari a cikinsa. Idan ba za ta saurare ka ba to kai ƙoƙarin ilimantar da ita ta fuskar harkar ilimi. Akwai wa'azuzzuka da malamai suke gudanarwa na biyayyar aure ga mace, sai a saka irin waɗannan wa'azuzzuka a karatu ta riƙa ji don ta san haka. Ko kuma ka sa ta a makaranta, musamman ka sanar da su malaman makaranta cewa da Allah ga matarka nan ka sa ta, amma kana so a rinƙa yin wa'azuzzuka da suka shafi na zamantakewa na auratayya, musamman na haƙoƙin miji a kansu, yadda za a rinƙa gaya wa mazaje irin haƙƙin da yake kansu, da kuma mata irin haƙƙin da yake kansu na riƙo da mazajensu, na bayar da wannan haƙƙin ga mazajensu don ta ji shi ta zama ta san shi. To idan aka yi haka za a samu kaiwa zuwa ga gaci. Da haka lalle lalle ka yi, tunda kana son ta kuna zaman na auratayya, to ka yi ƙoƙarin ilimantar da ita. Ilimi shine kaɗai hanyar da za a bi ya zama cewa wato ta bar wannan muguwar halayya ta dawo kan halayya ta ƙwarai. Amma zagi ko duka ko saki ba zai taimaka mata ba. Ko ka sake ta, in ta tafi ta auri wani za ta ci gaba da yin wannan irin ɗabi'ar yadda take. Amma ilimi in ya sa ya shiga jikinta, to za ka ga ta daina wannan ɗabi'ar. Ko tana son mutum ko ba ta son sa take zaune da shi, ba za ta yi masa wannan ɗabi'ar ba. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Allah ya taimake mu. Na'am.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi ne daga nan Matashiya TV. Kuma za ku iya aiko da saƙon tambayoyinku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa.
Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Tambaya ta ita ce, mata da miji ne sun kai shekaru 3 ba su yi sunna ba. Su malam, sai ta nemi mijin ya sake ta, sai mata saki ɗaya. Shin za ta yi idda ne ko kuma ba sai ta yi idda ba tunda sun yi shekara 3 ba su yi tarayya a tsakaninsu ba?
To wannan tarayya ba ta da alaƙa da rashin yin idda. Za ta yi idda ne tun saki ne aka kuma idda tana da alaƙa ne da saki da aka yi, iddatu talaqi za ta yi. Da haka tunda an sake ta za ta je ta yi iddata. Dama dai ana yin idda don a tabbatar da ciki. To amma kar ta ce a to ai tunda ba ni da ciki, ba ni ma da alaƙa da shi shekara 3, da haka ba sai na yi iddar ba. In aka bi wannan to nan gaba za a zo ana ce a to in a sake ta ma a je a auna kawai a gani, tunda akwai kayan na'urorin awo yanzu za a iya auna a gama ba ta da ciki, an sake ta ba ta da ciki, shikenan kawai ta tafiyar ta, tunda makasudi dama ciki ne, to kuma an ba ta da shi. To a'a, idda ibada ce mai zaman kanta. Iddatul dalaqi wata 3 ne ko kuma jini 3. Iddatul wafati wata 4 da kwana 10. Idda ta istibra'i wata guda 2. Wannan haka suke a shari'ance, haka ake yin su. Ko an gano na'ura ta gano ba ta da ciki za ta yi wannan idda. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam, menene hukuncin namijin da yake zaluntar matansa ta gurin ciyar da su da yi musu sutura alhalin kuma yana da dukiya?
To gaskiya wannan bai kyauta ba. Duk mutumin da yake ci da iyalinsa ko kuma yake zalunta su wajen ba su abinci bai kyauta ba. Ko da yake cewa kika yi zalunci, baki faɗi menene zaluncin ba. Inda an faɗi zaluncin za mu iya sanin wannan abin sunansa zalunci ko ba zalunci ba ne ba. Domin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kowa ya ciyar gwargwadon ikon da Allah ya bashi. Wanda Allah ya takaita arzikinsa ya zama bashi da yalwa to ya ciyar dai gwargwadon abin da Allah ya bashi. Dan haka haka zai ciyar. To ba mamaki yanzu shi yana bakin ƙoƙarinsa, ke ce kike ganin yana zaluntar ki, tunda baki gaya mana fuskar ba. To amma mu ɗauka ma zalunci yake ƙarara. In zalunci yake ƙarara to abin da yake sunansa haram, tunda Allah ya ce ka ciyar gwargwadon ƙarfinka, gwargwadon halinka, wato ainihin ya zama ka ciyar da su. To kaga kenan wannan wajibi ne ga a kanka daga ci da su ka tufatar da su. Manzala sallallahu alaihi wasallama yana ce yana daga haƙƙin mace akan mijinta, wato an tut'amaha idza tu'imta, ka ciyar da ita idan ka samu ka ci, wa taksuha idza tasaita, ka tufatar da ita idan ka samu kai ma kai tufafi. Ma'ana in Allah ya baka ikon da zaka ci to ka ci da iyalinka. Allah ya baka ikon da zaka yi tufafi, ka tufatar da iyalanka. Saboda haka umarni ne na soshi daban-daban da suka nuna mutum zai yi wannan abun yana wato abu ne mai kyau. Sannan wannan ya tabbata kuma lada ne. Mutane su daina jin ciwo a zuciyarsu da yayin da suke ɗaukar kuɗi suna baiwa iyalansu a yi abinci, ko suke siyan kayan abinci a yi abinci. Kar ka ji ciwon komai a cikin zuciyarka. Ai aiki ne na lada, Allah zai baka lada akan wannan. Da za ka yi addu'a ka roƙi Allah, ka yi tawassuli da ciyarwar da kake wa iyalanka, ya Allah saboda ciyarwar da nake wa iyalaina, ya Allah ina roƙonka ka buɗa mana a cikin nema na, Allah sai buɗa mu a cikin nema. So abu ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa Sa'ad wato bin Ubada, wato ya gaya Sa'ad kai lokacin da ya zama ya yi koma garin Madina, ya yi hijira amma wani dalili ya dawo da shi garin Makka kuma ya kama rashin lafiya ana. Yake ce ya Rasulullahi yanzu gashi ni yanzu kowa ya samu cikakken ladansa na hijira, ni ban samu ba, gashi ya zan yi kuma gashi gashi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi yake rarrashin sa yake cewa kai haƙuri, hatta ma tat'imu ko hatta ma tad'u fi imra'atika, har abin da zaka sa a bakin matarka kana da lada a kansa. So da haka abincin da ka bayar ma kana da lada a kansa, lauma ɗaya in ka ba matarka Allah zai baka lada a kansa. So da haka ba wai iya hijira ne kawai lada da za a samu ba, ko ita kaɗai ce hanyar samun lada. Akwai hanyoyi daban-daban na samun lada. Har ya faɗi wannan hanyar da ake ganin kamar ma ta zama ba ma a kallanta a matsayin hanyar samun lada. Saboda haka ciyarwa, mutum ya ciyar gwargwadon ikonsa. Kana da kuɗi ka ciyar gwargwadon kuɗinka, baka da kuɗi ka ciyar gwargwadon talaucin da Allah ya maka. Allah ya mana muwafaka. Na'am.
Assalamu alaikum malam, menene hukuncin mai yi wa ɗan uwansa hassada?
To ba to haka ne dai, mai yi wa ɗan uwan nasa da ka ce ma mai yin hasada kenan. Ko kai wa ɗan uwanka hasada, ko kai wa mutumin gari hasada, kowa in kai masa hasada ka yi haramun. Hasada abu ne mai kyau, ai hasada abu ne mara kyau. Da haka mutum ya kiyayi yin hasada.
A wani hadisi manzala sallallahu alaihi wasallama yana cewa wala tahasadu, kada ku yi hasada. Allah madaukakin sarki yana cewa am yahsudunan nasa, ko suna yi wa mutane hasada ne. Da haka hasada shine fatan alkhairin da ya samu wane ya zama bai samu wannan alkhairin ba, shine ake kira da suna wato hasada. Kana jin ciwo ya samu kuɗi, kana jin ciwo ya samu aiki, ranka yana ɓaci ya sai mota, ranka yana ɓaci ya sai wani abun duniya, ranka yana ɓaci ya samu wajen aiki, ranka yana damuwa yana ƙuna saboda wani alkhairi ya same shi. Wannan shi ake cewa hasada. Manzala yana cewa tana cinye lada kamar yadda wuta take cinye kirare ko kuma take cinye karmami. An ce irin abin karmami, irin kara ɗin nan a tara shi ko ɓawon kara aka tara shi, kana kunna masa wuta yanzu aka ga ta cinye fa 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 fa. To haka hasada ƙunanta da take ma a zuci haka take ƙone ladanka. Ka shekara nawa kana sallah ta ƙone a banza. Ka shekara kana sada zumunci, ka yi shekara da shekaru kana sadaka, kana kyauta, kana alkhairi, amma ka zo ka yi hasada ta cinye maka duka lada, ta tara maka kuma zunubi. Baya ga ta cinye lada, zunubinka yana nan, kuma ita kanta ta kuma ƙara maka wani zunubin akan zunubinka na aikata hasadar da kake yi. Saboda haka mai hasada yana cikin musifa, mai hasada yana cikin bala'i. Sannan mai hasada baya kaiwa zuwa ga alkhairi, kullum kullum baya kaiwa zuwa ga alkhairi, baya da farin ciki, saboda shi baya so kai ka samu. Ba dan me faɗa ma yake da Allah, me yasa Allah ya baka? Shi wanda yake jin haushi Allah ne, saboda me Allah ya baka? Shi ba shi ya baiwa ba, ai ni na fi kamata a bani, ba a bani ba aka baka. Za ga ransa a ɓace, yana da damuwa, yana da haushi, yana jin ciwo, me yasa zaka samu shi bai samu ba? Saboda haka ƴan uwa mu kiyaye hasada. Allah ya tsare mu daga hasada, Allah kuma ya kare mu.
Amin.
Na'am.
Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce menene hukuncin matar da ba ta girmama iyayen mijinta?
To alhamdulillah, girmama iyayen miji abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Ba shari'a ce kai tsaye ta ce su iyayen miji ga matsayinsu ba, tunda aka ce miji a mutunta shi, to zaki girmama iyayensa, zaki mutunta su. Shi yasa mu a nan ƙasar Hausa, saboda a mutunta iyayen mijin ma ba a faɗa sunansu, sai a ce baba, sai a ce baba, baba, baba. Wata zaka ga har ta mutu wallahi ba ta faɗa sunan iyayen mijinta. Wato wani abun mamaki ma, wata ta bar gidan, an yi auren ma ya ƙare, ta tafi wani gidan ta yi aure, amma duk sanda ta haɗu da mai sunan uwar mijinta na farin nan dai, sai kaga ta ce mata baba, sai kaga ta ce ai babban suna ne baba, sai a ce ai mai babban suna ne, ma'ana sunan nasa babba ne. Ba su ba, mijin ma mutunta shi ake, ba a faɗa sunansa, saboda a kyautata alaƙar zamantakewa, ya zama zamantakewar ta yi kyau. Duk da ba nasi ne ya ce ai haka ba, al'ada ce, kuma al'ada bata ci karo da shari'a ba, bata ci karo da addini ba, tana ma ƙara kyautata wato zamantakewa ne, don mutum yana jin daɗi. Kina ambata iyayena da sunan iyayenki, ni ma ina ambata iyayenki da sunan iyayena, za ga muna mutunta junanmu. Amma kina kama sunan ubana Jibo, Hudu, Garba, to ni ma sai in kama sunan naki Lado, Inusa, wa haka. To kaga ba kamar ba mutunta juna tsakanin ni da ke watakila. To wannan ko da muna zaune da zaman bai yi ba, to ba mutuncin da bai kai kamar nau'in can da suke mutuntawa. Saboda haka ki girmama iyayen mijinki, wannan zai zama kin girmama mijinki ne. Allah ya taimake mu. Na'am.
Masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri na rabin ilimi na wannan rana, tare da Malam Hamza bin Ishaq da Murtala, limamin masallacin Juma'a ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To a madadin shugaba kuma jagoran matashiya CP Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.